Da musulunci da tsahi ba su haɗuwa. Kuma ba iya samun mutum guda ɗaya matsahi ne kuma musulmi ne a lokaci ɗaya, baya yiwuwa. Sai dai kai ɗaya daga cikin biyu, ko ka zauna matsahinka ko ka bar tsahi ka zan musulmi. Amma ba a shinkafa da wake a haɗa, a ce wane matsahi ne, wane ɗan bori ne, kuma a lokaci ɗaya musulmi ne, ba ta yiwuwa. Duk lokacin da mutum yake shirka, to ya rosa musuluncin shi gaba ɗaya. Duk lokacin da mutum yake tsahi, ko da yana sallah, ko da yana azumi, ko da yana hajji, ko da yana zakka, a sahun kahirai musulunci ke ɗaukar shi, saboda yana aikata abin da da shi da musulunci ba su haɗuwa. Saboda musulunci akwai abin da yake lalata ma mutum shi, kamar arwalla ce. Idan mutum kai arwalla sai ka je kai bayan gari bayan wannan, arwallarka ta lalace. Ko mutum yana da arwalla ya hudda iska, arwallar shi ta karye. To haka idan mutum yana musulmi sai ya je ya aikata babbar shirka, ya je ya yi tsahi, to ya rosa musuluncin shi kenan gaba ɗaya. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ƙididdiga waɗansu annabawa, bayan ya gama bayaninsu, ya jinjina musu, ya kambama musu, ya kambama su, sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk waɗannan annabawan da muka yaba muka ka labarin su, Allah ya ce da za su yi shirka, da sun rosa addinin su da ayyukan su da suka aikata gaba ɗaya. Haka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mishi la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Duk yadda kake da yawan ibada da yawan addini, da za ka yi shirka, Allah ya ce to da za mu lalata ayyukanka gaba ɗaya, da kuma za ka samu kanka cikin waɗanda suka yi hasara. Da haka musulmai ku sani, da musulunci da tsahi ba su haɗuwa. Ko dai ka zan matsahi ko ka bar tsahi ka zan musulmi. Amma kana tsahi kana sallah, aikin banza ne kake. Kana tsahi kuma kana yi hidda wani abu saboda aljannu, akwai wani bakin zane da kaware ko wani bunsuru da kaware saboda aljannu, kana tsahi kuma kana sallah a lokaci ɗaya, to ba a kiranka cikin musulmai. Saboda Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi kafa. In zaka shiga musulunci gaba ɗaya kake shiga, ka tuba, ka bar bori, ka bar tsahi, ka bar shirka gaba ɗayanta, a lokacin musuluncin ka yake inganta. In ka raba kafa, to sai dai a saka sahun mushrikai, amma ba a sahun musulmai ba.